Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yau dai mai sauraro shirin Rayuwata ya kalli bikin ranar iyalai ta duniya da ke gudana a duk ranar 15 ga watan Mayu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar ne a shekarar 1993 domin wayar da kan al'umma da suka shafi iyali da kuma ƙara sanin al'amuran zamantakewa, tattalin arziki da makamantansu. Bikin ranar na bana ya mayar da hankali ne akan sauyin yanayi da kuma yadda iyalai za su haɓaka tattalin arzikinsu domin samun sauƙin rayuwa da ake ciki. Canjin yanayi yana haifar da mummunan tasiri ga lafiya da jin daɗin iyali. Haka zalika ƙara gurɓacewar yanayi da matsanancin yanayi kamar guguwa, fari da ambaliya ba wai kawai suna shafar aikin gona da samun ruwa ba kawai, har ma yakan kai ga tilasta gudun hijira da asarar rayuwa. Da yawan iyalai na zaune ne a mahallan da ba su da girma, wanda hakan ke sawa su rayu a ƙuntace. Ko da yake daga cikinsu halin matsin rayuwa da neman abin da za su ci ya fi damun su, domin kuwa ba kowa ne yake samun ci uku a rana ba, wato cin abincin safe, rana da kuma dare. Bakinmu a wannan rana sun haɗa da matar aure, Rahama Usman, da kuma kwamishina a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da ke Najeriya, Malam Ali Dan Abba. Amma kafin nan ga rahoton abokin aiki Nasiru Sani.
Rayuwata.
Bikin Ranar Iyali na Duniya na nufin wayar da kan jama'a game da tasirin sauyin yanayi ga iyalai da kuma rawar da za su iya takawa wajen daidaiton yanayin ta hanyar dabarun iyali da al'umma. Da yawan iyali na kokawa ne kan halin matsin rayuwa da suke ciki. Nura Sabo Anko magidanci ne, ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan yanayi da ake ciki yanayi ne da duka mata da miji ma'aurata kamata ya yi a ci gaba da haƙuri da zama da juna, saboda yanayin rayuwar ƙarfin tattalin arzikin ya yi tsanani. Shi mai gida abin da zai samu yana ta ƙoƙarin ya za a iyali su samu abin da za su kai baka a kuma samu nutsuwa. Su kuma iyalai buƙatunsu sai sassauta shi saboda a taru a gudu tare a tsira tare.
Salamatu Hamisu matar aure cewa ta yi.
Duk da tsananin rayuwa da ake fuskanta, ana samun ana yin wasu buƙatu da wannan ƙarin da aka yi. Gaskiya mun ji daɗi a wannan shekara da aka sami wannan ƙarin albashi.
Dr. Bilkisu Umar Zandam, malama a sashen bayar da shawarwari da jagoranci a Jami'ar Bayero ta Kano, ta bayyana halin da iyalai musamman mata ke ciki.
Sai ki iya abin da za ki iya, ki bar wa Allah sauran. Ba za ki ce za ki je ki dinga cin bashi ki nemo wa kanki rigima ba. Bayan yaran nan da ubansu, ci da sha da wannan komai da ubansu, da ba uban ne ma ke ce wannan, sai ki ga maybe ko kina neman wata mafita ne ko sana'a, kuma kika je kika shiga wani hali. Ko a ce misali da ubansu, ai ya kamata in ma haɗa ƙarfi da ƙarfin ne a je a wannan, shi ya je ya nemo bashin tunda shi Allah ya ɗorawa. Duk abin da kika san ba za ki iya ɗauka ba tun farko ki nuna, har ga Allah ba laifi ba ne tunda ba nauyin ki ba ne. Amma ba zai yiwu mu mazan Hausawa, ko in ce mu mazan Afirka, ba dai duk tare aka zama ɗaya ba, akwai yankin da ya fi wani yankin daidai. A ce wai komai mace ke za a barwa, sai a barki da 'ya'ya ya fice bai kawo ba, ke kuma shikenan.
Tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki ya taka rawa wajen shigar iyalai halin ni'yasu.
RFI.
Madalla, an gaida Nasiru Sani da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin Rayuwata da mata aure Malama Rahama Usman.
A gaskiya ban san da ranar ba, gaba ɗaya ban san da ita ba, ban san ana yi ba ma.
Akwai iyalai da dama da ba su da yadda za su yi, wanda hakan ke sa ki ga matan suna raina mazajen ko kuma mazan suna yi wa matan faɗa akan abin da bai kai ya kawo ba. Wani jan hankali zaki?
Ai duk mace ta kirki dama ba za ta raina mijinta ba. Kuma mu mata tsakani da Allah a cikin yanayin nan da ake ciki daidai gwargwado suna yin haƙuri da maza. Mazan ne dai yanzu gaskiya ba su fiye haƙuri da mata ba, amma mata suna yin haƙuri da maza. Yanayi kam gaskiya ana ciki, ga wurin zaman ma wahala yake yi, ga shi kuɗin biyan hayar ma wallahi wahala yake yi, ana cikin matsin rayuwa kam. Gashi gidan ma ba wani girma ne da shi ba, ba isan mu zai yi ba, maleji ake yi to duk da haka kuɗin hayar gidan ma wahala ne babu.
To a ƙarshe masu sauraro za su so su ji ko akwai saƙon da za a isar musamman ga mahukunta game da halin da ake ciki a daidai lokacin da ake wannan biki na ranar iyalai.
Saƙon da zan isar ga mahukunta shine a gaskiya ya kamata mahukunta su dinga duba al'amuran mutane, musamman akan matsugunai da suke zaune. Sabida za ki ga yanzu da dama mutane waɗansu ba su da gidan da za su zauna, ba su da abincin da za su ci, ba lafiya. To ya kamata mahukunta su dinga duba wannan al'amuran, su dinga duba yadda za su yi su taimaka wa mutane.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka kwan, haka nan wanda bai da komai gida guda za ije ya kwana, a ɗakin guda ikan kwan, a kayan karaunu falle, to in gari ya waye ta nan duka dangantakan ku daidai. A'a, dangantakan ku daidai. Kai mai akwai ka gane in kana taƙamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu, sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, middin ka dubi kanka.
Wannan kenan, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai tattaunawa da kwamishina a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da ke Najeriya, Malam Ali Dan Abba.
Ita wannan rana ta iyali ta duniya rana ce muhimmiya wadda kuma ya kamata a bata muhimmanci duba da irin alherin da Allah ya tsara wa mutumin da yake da iyali. Su ma iyalan su gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya samar da su ta tsatso mai kyau kuma ya zama suna da shugabanci.
To gashi bikin na bana ya zuwa al'umma a cikin halin ƙaƙanikayi da ake ciki, wai shin wane shawarwari za a ba wa iyalan?
A hakika akwai shawara ga su waɗanda suke da iyali ko kuma ga su iyalan gabaki ɗaya, shine samar da cikakkiyar ɗa'a da biyayya wajen bin waɗanda Allah ya jiɓinta musu wannan nauyi, domin in ba da hakan ba, ba za su ga wata nasara ko kuma samun ci gaba ba. Sannan kuma
Wasu mazan suna da halin da za su kyautata wa matan, amma kuma ba su yi, wasu matan kuma suna ganin ba za su tausaya wa mazajensu ba. Kowane jan hankali za a yi?
Su kuma ga waɗanda Allah ya sa suke mallakar waɗannan iyalai, ya kamata su sani cewar nauyinsu na kansu, kuma ba daidai ba ne irin wofantar da iyalai da suke yi, ba sa ɗaukan ɗawainiyar ciyar da su ko shayar da su da tufatar da su ko sauraron su da zama da jin shawarwarinsu da kuma ba su shawara ko neman shawara daga wajensu. Duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda yake muhimmai, saboda akwai kuskure ga waɗanda suke barin gidajensu da sassafe, iyalansu ma ba su farka ba, sannan ba za su dawo sai lokacin da iyalan suka riga suka yi bacci. Wannan rashin kulawa ne da rashin sanin tsarin yadda gidan mutum yake gudana, don haka wannan kuskure ne.
A ƙarshe ko akwai shawara da za a bayar musamman ga ma'aurata?
A ƙarshe dukkanin kowane ɓangare muna ba su shawara cewa su ji tsoron Allah, domin shi ne maganin wayyo Allah, kuma da shi ne ake yin guzurin tafiya lahira. Da haka kowa ya san nauyi da haƙƙin da yake kansa, mu gane wannan muhimmanci da daraja da alfarmar da Allah ya mana na haɗaka da kuma kasancewar mu tare da juna, kuma muke gudanar da al'amura tare da juna. Kana da iyali to ka san darajarka ta ƙaru kuma ta ɗagu. Kai kuma da kake ƙarƙashin wani, saboda haka kai kanka ka san ka samu wannan cikakkiyar dama da wannan alfarma. Allah ta'ala ya samu dace.
Malam Ali Dan Abba kenan, kwamishina a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano da ke Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Tambaya gare ku masu saurare, ya bikin ranar iyalin na bana ya riske ku? Wani irin gudunmawa kuke bayarwa wajen sauyin yanayi? Sai mun ji daga gare ku. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman abokin aiki Nasiru Sani. Aisha Shehu Kabar da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.